Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan gabatar. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa rashin wato reshen yammacin Afirka na ƙungiyar ISWAP na ɗibar mutane aiki. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin ƙasar nan, Brigadier General Onyema Nwachukwu, shine ya sanar da hakan a shalkwatar rundunar haɗin kai da ke birnin wato da ke barikin Mai Malari, a yayin wata ziyara da ya kai birnin Maidugurin jihar Borno a ƙarshen makon nan. Jami'in ya shawarci al'umma da su sanya idanu a unguwanninsu domin sanin abin da ke wakana, da kuma ya ce yana da matuƙar muhimmanci a shigar da kafafen yada labarai cikin harkar yaƙi da wannan ɗabi'a ta shigar da mutane cikin ƙungiyar ta ISWAP. Jami'in ya ƙara da cewa mayaƙan Boko Haram na ci gaba da miƙa wuya bayan da suka janye makamansu ko bayan da suka ajiye makamansu tare da yin tuba. Ba dai wannan ne karan farko da ake ba da rahoton cewa 'yan ta'adda na ɗibar matasa aiki domin taya su ƙaddamar da hare-hare bayan sun yaudare su ba. A nan kuma gwamnatin tarayya ta mayar da martani akan wani bincike na musamman da kafar yada labarai ta BBC Hausa ta yi akan aikin samar da hasken lantarki a Mambila, wato harkar samar da wutar lantarki a Mambila da ke jihar Taraba. BBC ɗin ta yi tattaki zuwa wurin da aka ware domin gina tashar wutar lantarki ta Mambila, amma kuma hoton bidiyon da ta ɗauko daga can ya nuna cewa kwata-kwata ba a fara aikin ba, shekaru 40 bayan fara magana a kansa. A martanin da ya yi a yayin hira da BBC, babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan yada labarai, Malam Garba Shehu, ya ce kuɗin da aka ayyana aikin zai laƙume da suka kai sama da dala biliyan 4 bashi ne da zai fito daga bankin China Exim Bank. Sai dai a cewarsa, takaddama tsakanin gwamnati da wani ɗan kwangila ya hana bankin ba da bashin. Kuma a cewar Malam Garba Shehu, binciken da ma'aikatar shari'a a gwamnatinsu ta yi ya nuna cewa ba a kai kwangilar ofishin tantance kwangiloli na ƙasa domin neman amincewa ba. To dangane da wannan batu, tun bayan fitar da rahoton na BBC, 'yan Najeriya da kuma wasu masu ruwa da tsaki ke martani akan wannan zance. A martanin dan majalisa mai wakiltar Taraba ta Tsakiya, Sanata Yusuf Abubakar Yusuf, ya ce aikin tashar wutar lantarkin ta Mambila ba ƙaramin aiki ba ne. Ya ce a saninsa an baiwa gwamnatin jihar Taraba naira biliyan 1 domin yin safiyo da nufin ƙayyade girman tafkin, amma har yanzu bata gama aikin ba. To amma a cewarsa, a ganinsa bai kamata ba a ce gwamnatin tarayya ta baiwa gwamnatin jiha irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da sunan safiyo. An daɗe ana ta maganganu daban-daban da zargin jan kafa gurin aikin tashar lantarki ta Mambila da kuma son sanin inda aka kwana wajen aiwatar da aikin da ake sa ran zai samar da Najeriya wadatacciyar wutar lantarki. Ko da a shekarar 2020 ma, a wata hira da BBC, tsohon ministan wutar lantarki Injiniya Sale Mamman ya ce akwai tatsuniyoyi dangane da wannan aiki na wutar lantarki ta Mambila. To nan kuma ƙungiyar dattawan Arewa ta ce babu wanda zai tilasta wa al'ummar yankinta zaɓen wani ɗan takarar shugaban ƙasa da ya fito daga kudancin ƙasar nan a zaɓen shekarar 2023 mai karatowa. Ƙungiyar ta mayar da martani ne ga matakin da ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya da wasu ƙungiyoyi suka ɗauka na cewa lokaci yayi da mulki zai koma ɓangaren su. Kakakin ƙungiyar dattawan na Arewa, Dr. Hakim Baba Ahmad, ya shaida wa BBC cewa Arewa tana da yawan masu zaɓe, don haka yankin baya shakkar kowace irin barazana. A wani taron da gwamnonin kudancin Najeriya suka gudanar a watan Yulin da ya gabata, sun ce dole ne shugabancin Najeriya ya kasance na karɓa-karɓa daga yankin arewaci zuwa kudanci, kuma suna son shugaban ƙasan da za a zaɓa a shekarar 2023 ya fito ne daga yankin kudancin ƙasar nan saboda abin da gwamnonin suka kira tabbatar da adalci. Kasancewar Najeriya mai mabambantan ƙabilu da addinai, bisa al'ada jam'iyyun siyasa kan yanke shawarar yin karɓa-karɓa a tsakanin yankunan arewaci da na kudanci. Kuma mutanen yankin kuɗin na ganin yanzu lokacinsu ne, kasancewar yanzu shugaban da ke mulki ya fito ne daga yankin arewa. To akan wannan batu, tsohon gwamnan jihar Imo, Sanata Rochas Okorocha, ya ce idan ba a bar yankin kudu ya samar da shugaban kasa a shekarar 2023 ba, jam'iyyar APC za ta zama jam'iyyar siyasa ta arewa kawai.
Ya kuma ƙalubalanci yankin kudu maso gabas da ya gabatar da ƙwaƙƙwaran dalilin da zai sa a amince ɗan ƙabilar Ibo ya zama shugaban ƙasa na gaba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito shi yana cewa hakan, wato yana faɗin hakan a wani taro mai taken tattaunawa da Owelle Rochas Okorocha a bikin cikarsa shekaru 59 da haihuwa, wanda ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya reshen babban birnin tarayya Abuja ta shirya. Ya ce, ina goyon bayan gwamnonin kudu akan batun mayar da kujerar shugabancin ƙasar nan yankin kudu. Mun fara da kudu maso yamma a lokacin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zama shugaban ƙasa, sannan muka koma arewa lokacin muna da 'Yar'adua, kudanci kuma tare da Goodluck Jonathan, kuma yanzu arewa ce ke da shugaba mai ci, a cewarsa. Don haka me yasa za a canza wannan tsarin a yayin da ya kamata mulki ya koma kudu? Abu ne mai kyau a ci gaba da tafiya yadda ake yi. Idan ba a yi hakan ba, to APC ta zama jam'iyyar arewa, a cewarsa. Okorocha ya yi kuma kira da a riƙa sanya mata a cikin al'amuran jagoranci domin baiwa kowa haƙƙinsa. To yanzu muna Katsina, inda aka kuɓutar da akalla mutane 20, galibinsu mata da ƙananan yara, waɗanda aka yi garkuwa da su bayan sun kwashe watanni 5 a hannun barayin daji a jihar ta Katsina. Mutanen da dukkaninsu 'yan asalin ƙauyen Katoge ne da ke ƙaramar hukumar Batsari sun kuɓuta ne sakamakon gigitawar da wani jirgin saman yaƙi ya yi wa barayin da ke garkuwa da su a Juma'ar da ta gabata, inda suka arce domin neman tsira. Wakilinmu na jihar Katsina, Abdulrahman Umar, na da ci gaban wannan rahoto.
Tsawon watanni 5 da suka gabata, waɗannan mutane 'yan asalin ƙauyen Katoge na ƙaramar hukumar Batsari ke hannun ɓarayin daji da ke garkuwa da su a cikin dajin Rugu, jihar Katsina. Bayan sun kuɓuta a ranar Juma'ar da ta gabata a sakamakon wani samame da wani jirgin saman yaƙin Najeriya ya kai a wurin da ake tsare da su, abin da ya yi matuƙar firgita ɓarayin dajin, inda suka ranta a nakare domin tsira da ransu. Sahura Haruna, wacce ta haihu kwanaki 5 da suka gabata a sansanin ɓarayin dajin, na daga cikin ayarin mutane 20 da suka kuɓuta.
Da ƙarfe 10 dai suka zo suka ɗauke mu na dare. Muna kwankwance cikin gidajenmu muka ji wannan halbe-halbe ya tashi. Shi kenan suka shigo cikin gida suka kora mu suka tai da mu. Da suka tai da mu can sai da muka yi nisa kanan suka ɗora mu bisa babura. Suka kai mu cikin daji suka aje nan dajin Katsina. Daga nan kuma mun yi wata suka ƙara da mu can suka ida shiga da mu dajin Zamfara. Yau kwanan ta 5 da haihuwa.
Lokacin kuna hannun su kenan?
Ai muna can hannunsu aka haihe ta. Ai yau kwana 5 da haihuwa. To gaskiya ba isasshen lahiyan nan, ana ta fama. Tunda ko su da suka zo suka diba, sai da babban nasu ya diba ni ya gani ya ce ba har jinin jiki ma babu. Kuma ba ruwan jiki, idan na miƙe ina ganin juwa zan hwaɗi.
Wannan ci gaba na zuwa ne a daidai lokacin da zaratan jami'an tsaro ke ci gaba da matsa ƙaimi wajen yaƙar 'yan ta'adda a maɓoyarsu da ke cikin dazuka. A yayin da yake karɓar mutanen daga jami'an gwamnatin jihar Zamfara, sakataren gwamnatin Katsina Dr. Mustapha Inuwa ya jaddada yunƙurin gwamnatinsu na tabbatar da kakkaɓe 'yan ta'addan daga dazukan jihar.
An ce 'yan ƙauyen Katoge ne, Katoge an ce ba ta nisa da Batsari, kuma su ne ina jin waɗanda aka ɗauka tun kusan watan 4. Su kusan 32 ne, to amma an ce takwas daga cikinsu an karɓo su tun tuntuni, iyalansu sun biya kuɗin fansa sun karɓo su. To waɗannan sai yanzu Allah ya taƙaita musu wahala aka karɓo su. Kuma kamar yadda kuka sani, ana ta ƙoƙari ta hanyoyi daban-daban, da ta hanyar yaƙin da kuma ta hanyar dabaru da sauran hikimomi waɗanda ake takura musu. To kuma abin yana yin tasiri daidai gwargwado, don mutane wasu ma ba a kawo su, suna gudu suna koma garuruwansu, wasu su da kansu suke ce masu tafi da su ma yanzu ta kansu suke yi.
A kwanakin baya dai gwamnatin Katsina ta sanya hannu a kan wasu sabbin dokoki da nufin shawo kai tare da daƙile ayyukan ta'addanci a jihar. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
To nan kuma gwamnatin Kano ta bayyana aniyar inganta harkar samar da wadatacce kuma tsaftataccen ruwan sha a faɗin jihar.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilcin kwamishinansa na muhalli Dr. Kabir Ibrahim Getso, a yayin ƙaddamar da aikin samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummar garin 'Yan Daci a cikin ƙaramar hukumar Warawa, ya ce gwamnatin jihar ta ƙulla yarjejeniyar gina katafariyar madatsar ruwa da wani kamfani mai zaman kansa a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da nufin magance matsalar ƙarancin ruwan sha. Dr. Kabiru Getso, wanda ya yaba wa gidauniyar Netview Foundation game da ƙirƙirar shirin samar da ruwan sha a karkara, ya jaddada cewa gwamnatin Ganduje na da aniyar faɗaɗa shirin zuwa sauran yankunan jihar.
Da wannan ƙungiya ta Natview Foundation for Technology Innovation ta yi a wannan gari mai albarka. Kamar yadda aka faɗa, ina tsaye a wannan guri a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam. Mai girma gwamna ya so ya zo wannan muhimmin taro, amma kasancewar mai girma gwamna ya yi tafiya zuwa ƙasar waje, ya umarce ni da in zo wannan guri domin in ƙaddamar da wannan aiki a wannan gari a madadinsa. Hakika wannan aiki ne muhimmi, duba da irin bayanai da muka saurara game da wannan aiki. Aiki ne na samar da ruwa a wannan gari na 'Yan Ɗaci a wannan ƙaramar hukuma ta Warawa, wanda kuma kamar yadda muka sani ana buƙatar ruwa sosai, musamman a wannan gari na 'Yan Ɗaci. Duba da yadda bayanai suka gabata cewa sai an yi tafiya ta kimanin kilomita 2 kafin a iya samun inda ruwa yake, wanda wannan yana kawo wahala ƙwarai da gaske, wanda yakan jawo wato yara ba sa iya zuwa makaranta a kan lokaci ko ma su kasa zuwa makarantar gaba ɗaya.
A nasa jawabin, daraktan shirin samar da ruwan sha a karkara na gidauniyar ta Netview, Nuruddin Maidoki, ya ce manufar shirin ita ce magance yawan cututtukan da ake ɗauka daga shan ruwan sha mara tsafta, tare da tabbatar da cewa yara suna halartar makaranta a maimakon ɗiban ruwa.
Fara yin shi wajen ruwan, muka samu masu unguwanni, sai muka zauna da su, sai muka yarjejeniya, muka ce to wannan abu za a yi shi a nan, amma shi zai zama daban, saboda shi amfanin shi wannan ɗin yana amfani da kimiyya. Kowane gida sai da muka je muka yi mutane nawa ke gidan, kowane gida muka bi muka ce yara nawa ke gidan, muka ɗiɗɗirga su, muka ba da kati. To shi amfanin katin shine da sun tashi kawai za su zo su ɗibi ruwansu. Kuma shi da yake yanda abin yake, yana muna ɗaukan reading saboda mu ga yara ƙarfe nawa suke zuwa suke ɗiban ruwa. In a ce da safe suke zuwa, kaga zai nuna sai a ƙara ma masu unguwa su bar yara su je makaranta, su samu albarkar makaranta da kuma shi albarkar zuwa asibiti.
Shirin dai ya samar da katuna da kowane gida a ƙauyen na 'Yan Daci na ƙaramar hukumar Warawa zai riƙa amfani da su wajen ɗiban ruwa daga famfon da aka samar. Shiyar jihar Kwara na hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC ta ce ta cafke wasu ɗalibai 30 saboda zargin damfara ta intanet a jami'ar jihar Kwara. Mai magana da yawun EFCC, Mr. Wilson Uwujaren, ya shaida hakan a cikin wata sanarwa a ranar Litinin cewa an kama waɗanda ake zargin ne bayan wani rahoton sirri akan zarginsu da hannu a zamba ta yanar gizo. Ya ce bayan samun bayanan abin da suke aikatawa ne jami'an hukumar suka yi dirar mikiya a wasu ɗakunan kwanan ɗalibai tare da yin bincike. Lokacin ne aka kama waɗanda ake zargin. A nan kuma, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da haɗin gwiwa da Ƙungiyar Tarayyar Turai ya gano cewa fiye da yara 300,000 ne aka kashe a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan a yaƙin da ake gwabzawa da 'yan Boko Haram. Haka zalika, binciken ya ce fiye da yara 5,000 na fama da matsaloli daban-daban da suka shafi ƙwaƙwalwa sakamakon rikicin. Sun fitar da waɗannan bayanai da alƙalima ne a cikin wata sanarwa da masu magana da yawunsu a Najeriya, Folashade Adebayo da Modestus Chukwulaka, suka rattabawa hannu. Sanarwar ta bayyana cewa fiye da yara 300,000 ne aka kashe a shiyar arewa maso gabashin Najeriya a yaƙin da ake gwabzawa da Ƙungiyar Boko Haram a cikin shekaru 12 da suka wuce. Har wa yau sanarwar ta ce rikicin ya ɗaiɗaita ko kuma ya raba mutane fiye da miliyan 1 da gidajensu a shiyar. Wata illar da rikicin ya yi wa ƙananan yara, kamar yadda sanarwar ke cewa, ita ce yadda lamarin ya haddasa wa yara fiye da 5,000 da rikicin ya tilasta musu barin makaranta matsalolin da suka shafi ƙwaƙwalwa, kama daga yawan jin takaici da tsarguwa ko firgici da yawan faɗa ko zafin rai da sauran matsaloli da dangoginsu. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa tsaffin 'yan sandan Najeriya sun ce tsarin fansho na PenCom yana cutar da su. Ku biyo mu a ɓangaren kasuwanci domin jin wannan. Yanzu kuma lokaci ai da shirin zai dora, inda wasu tsaffin 'yan sandan ƙasar nan da ke kan tsarin fansho na PenCom sun yi kira ga mahukunta da su cire su daga tsarin da suka ce yana cutar da su. A bisa wannan dalili, wasu daga cikin irin waɗannan 'yan sanda da suka yi ritaya sai da suka yi zanga-zanga domin janyo hankalin hukumomi akan bambancin da suke cewa ana nuna musu wajen samun haƙoƙin nasu, duk kuwa da yake sun shafe shekara da shekaru suna bauta wa ƙasa. Tsaffin 'yan sandan sun ce ba a biyan su cikakken haƙƙinsu na fansho, duk kuwa da shekarun da suka shafe suna aikin tsaron ƙasar nan. A jihar Kaduna, wasu daga cikin tsaffin 'yan sandan sun gudanar da zanga-zangar lumana inda suka je shalkwatar 'yan sanda ta jihar a wani mataki na nuna rashin jin daɗin su game da yadda ake biyan su haƙoƙin nasu. Bayan ba da umarnin yi wa kamfanin mai na ƙasa NNPC rijista a matsayin kamfanin kasuwanci, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa sabbin shugabannin da za su jagorance shi. A matsayinsa na ministan albarkatun man fetur, shugaba Buhari ya naɗa Sanata Ifeanyi Ararume a matsayin shugaban daraktocin hukumar daraktocin kamfanin kasuwanci na NNPC. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman akan harkokin yada labarai Femi Adesina. Shugaba Buhari ya ce matakin ya yi daidai da tanadin dokar man fetur ta PIA sashi na 53 sakin sashi na 1 na shekarar 2021 da muke ciki. Sashen dokar dai ya buƙaci ministan albarkatun man fetur na ƙasa ya bayar da umarni a yi wa kamfanin kasuwancin na NNPC rijista a cikin wata shaida da fara aiwatar da dokar ta PIA bayan tuntuɓar ministan kuɗi game da batun hannayen jarin kamfanin, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Daga ƙetare kuma, kafar yada labaran talabijin ta ƙasar Sudan ta tabbatar da wani yunkurin juyin mulki a ƙasar, sai dai bata bayyana ko su waye suka yi yunkurin kifar da gwamnatin ba. Rahotanni daga babban birnin ƙasar Khartoum da kuma Omdurman na cewa an baza sojoji a kan titina, an kuma rufe gadojin da ke mahaɗar kogin Nilu. Jaridar AFP ta ambato majiyar gwamnati na cewa makitsa juyin mulkin sun yi ƙoƙarin ƙwace ginin gidan talabijin na ƙasar. Haka zalika, hotunan da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna tankokin yaƙi na yawo a kan manyan titunan ƙasar. Hukumomin Sudan sun ce suna kan ɗaukar matakan daidaituwar al'amura a ƙasar. Jam'iyyar Liberal da Firaministan Canada Justin Trudeau ke jagoranta ta yi nasara a zaɓen da aka yi a Litinin ɗin nan, wanda jam'iyyu siyasa guda shida suka fafata. An ci gaba da ƙidaya ƙuri'un da aka kada, sai dai an yi hasashen Mr. Trudeau zai rasa rinjaye a majalisar dokoki, wanda daman makasudin sanya zaɓen na kaɗan shine samun rinjaye a majalisar. A shekarar 2019 ne jam'iyyar Liberal ta rasa rinjaye a majalisar a lokacin da aka yi zaɓe. A hannu guda kuma, jam'iyyar Conservative ta 'yan adawa da Erin O'Toole ke jagoranta ba ta samu wani tagomashi ba. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda Ronald Koeman Ya ce baya tsoron rasa matsayinsa na kociyan Barcelona duk da kayan da suka sha a wasan da suka yi da Bayern Munich, inda suka sha kashi da ci 2-0 a makon da ya gabata a gasar zakarin nahiyar Turai. A yayin wasan da Barcelona ta gaza kai kwakwaran hari ga ragar ƙungiyar ta Bayern. Tuni dai dangantakar Koeman da shugaban Barcelona Joan Laporta ta yi tsami a makonnin da suka gabata, kuma a ɓangaren sa Koeman ya ba da tabbacin cewa Laporta ya yi ƙoƙarin lalubo wanda zai maye gurbinsa a watannin baya, amma yunkurin ya faskara, abin da ya sanya har yanzu ake raɗe-raɗin kowane lokaci daga yanzu yana iya rasa matsayin nasa. Rashin nasarar da Barcelona ta ƙara yi a hannun Bayern Munich ya tabbatar da gibi mai faɗi da ke tsakanin manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai, la'akari da lallasawar da Bayern ɗin ta yi wa Barcelona da ƙwallaye 8-2 a yayin wasan kwata final na gasar zakarun Turan da shekarar bara. Manchester United na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na AC Milan da Ivory Coast Franck Kessie mai shekaru 24 domin maye gurbin ɗan wasan Faransa Paul Pogba mai shekaru 28, wanda kwantaraginsa da Old Trafford a shekarar 2000 za ta kare da Old Trafford a shekarar 2022, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Abokin karawar Pogba, Tanguy Ndombele, na daga cikin 'yan wasan tsakiya da Manchester United ke son ɗauka, duk da cewa ɗan wasan mai shekaru 24 na da tagomashi bayan biyan fam miliyan 53,800 domin komawa Tottenham Hotspur a shekarar 2019, a cewar da jaridar Calciomercato. A yayin da ake tababar makomar Pogba a United, Juventus bata fara shirin ɗaukar ɗan wasan ba. Pogba dai ya yi nasara a wasan Serie A a kakar wasanni da dama kafin ya koma Old Trafford da taka leda a shekarar 2016, a cewar jaridar Tutto Mercato Web. Ɗan wasan baya na Denmark Andreas Christensen ya shirya tsab domin rattaba hannu akan kwantiragin tsawaita zamansa a ƙungiyar Chelsea akan kuɗi fam miliyan 120, mako guda bayan da aka yi masa tayin fam miliyan 78,78 a kowane mako, daidai kuɗin da ɗan wasan mai shekaru 25 yake ɗauka a kowane mako, a cewar jaridar Sun. Ƙungiyoyin Juventus da Atletico Madrid na daga cikin waɗanda ke son ɗaukar ɗan wasan Arsenal da Ingila winger Bukayo Saka mai shekaru 20, a cewar jaridar Calciomercato. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.